هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم فقهنا في ديننا وزدنا علما وعملا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya bamu wannan dama ta sake halarta wannan darasi mai albarka na littafin Alwajizu fi Usul Fiqh na Dr. Abdul Karim Zaidan rahimahullah. Muna cikin gaba ta biyu a cikin qawaidul usuliya ko mu in karanta mutlaq, yanzu kuma za mu shiga al'amru insha Allah. Yau safiyar Laraba, nawa ga wata ne na watan Bature? 20 daidai? Yau 20 daidai ga watan Bature, ko da ake fiye fi shahara da miladiya, 2025. Safar kuma fa 26 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447. Za mu tashi insha Allah ta'ala a cikin far'u thani. Alfar'u thani, wato reshe na biyu. Mun karanta al-mutlaq, shine far'u awwal ko to da qaidi. Yau kuma za mu karanta al'amru, wato al'amru da ta'rifat da aqsam na al'amru. Yana daga cikin abubuwan da malaman usul fiqh suka samu wato saɓani mai yawan gaske a wajen tabbatar da ma'anar kalman al'amru da kuma istilahinsa a wajen usul. Al'amru a lugha shine umarni ko? Al'amru umarni, ba na al'amari ba. Al'amru don ya zo a Ƙur'ani da wal amru ilayki fanzuri ma za ta'muri, kamar mun sallama miki lamari na hannunki. Ga wannan shi ma al'amru ne, amma shi ba wai na ma'anan islahi ba, ma'anan lughawi. Amma an ce umarni ya zo daga kaza, ko an umurce mu da mu aikata abu kaza, ko a ce wannan an ai umurni ne, kaga wannan kuma ma'anan shi daban ne. To wannan wanda muke magana a kansa yanzu shine mai ma'anan umurni, ko ya zo a Qur'ani ko ya zo a sunna. Dama inda ibarori guda biyu suke zuwa su zama shari'a kenan, ko umurni ya zo daga Allah, ko kuma ya zo daga Allah amma ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka biyu hanyar ta Allah ne, wannan bi wasida, wannan kuma ya zo direct. To al'amru, bismillahir rahmanir rahim, shine kashi na 269 a cikin littafin. Gaba gaba gaba, yanzu muna gaba ta 269. Al'amru min aqsamil khas. Al'amru min aqsami al-khas. Al-khas mun karanta shi a baya, mun karanta al'am, mun karanta al-khas, ko kun manta? Wa huwa, to gashi ya fara tarifi shi. Wa huwa al-lafzu al-mawdu'u li talab al-fi'li ala sabil al-isti'la'i. Wannan shine ta'arifi na al'amru. Umurni a gun malaman usul lafazi ne wanda aka ajiye shi musamman don neman a aikata wani abu. Wannan lafazin da ka ji shi za ka ji ana neman wani da ya yi wani abu, ko ana neman wasu jama'a da su aikata wani abu. Wannan shi suke ce masa umurni. Amma kuma umurnin zai zo ta sama ne, ala sabilil isti'la'i. Duk sanda ka ji umurni, to ba kaninka ba ne zai baka shi. Kani baya bada umurni, shi nema yake. Ko Larabawa sun kasa umurni na lugha kashi uku: umurnin na sama da na ƙasa. Umurni na sama, in an faɗi umurni dai, to na sama ne yake umurtan na ƙasa. Idan aka ce nema kuma fa, na ƙasa ne yake ne nema a sama. To Ya ni da kai ɗaya muke kuma equal ne. Nan kuma iltimas suke ce masa, iltimas, iltamasa, wato na nema ba na fi ƙarfin ka ba ne, ba ka fi ƙarfi na ba ne, ni da kai daidai da daidai muke, amma na nemi kamin abu. Amma in ina ƙasa na nemi kamini, to nan kuma roƙo nake, nema nake. To Allah in ya ba da umurni, wannan na sama ne yake umurtar na ƙasa, to shine mai ma'anar wannan umurni. Idan mu kuma muna neman Allah da wani abu, ma umurtansa muke ko roƙo muke? Dalab muke, dalab muke, mu roƙo muke. Nawa muke yi? Allah yi kaza da kaza da kaza. A bakin ne kake kana umurtansa ne? Dalab kake yi. To shi yasa suka kakkasa shi kashi uku. Wannan na lugha kenan. Umurni na sama in yayi na ƙasa shine kaɗai mai ma'ana umurni. In na ƙasa yayi a sama, to shi nema yake yi, roƙo yake, bara yake yi. Daidai da daidai iltimasi sunan shi, saboda akwai yalwa a cikin lugar Arabiya. Amma duka za mu ce mu kam ya nema, muna roƙon Allah ya mana abu kaza, sai ce ai sun roƙi abu kaza da kaza, lafazin roƙo kuma ba du'a ba ne, roƙo ne. To za mu je yadda malamai suka kasa shi. Wataƙila za ka yi ce wai wa'annan abubuwan na me akan me ake wa'annan abubuwan duka ko a za a je inda wa'annan abubuwan kake bukatan su. Za a zo a karanta Qur'ani, duka umurni ne, amma su kasa umurnin kashi biyar. To in ba ka san wannan ba, ba za ka iya gane umurnin na meye ba ne, tunda umurnin zai zo yanzu za mu karanta su a jere kashi biyar ko shida duka, kuma da sunan umurnin da lafazi ɗaya ke zuwa a Qur'ani, da lafazi ɗaya ke zuwa a sunna. To ta yaya zan bambance wannan na nema ne, wannan na roƙo ne, wannan na irshadi ne, wannan na roƙon neman ne amma ba na wajibi ba ne? Ta yaya zan bambanta su? Wannan yana buƙatar mai kayan aiki, shine ilimi. To wa yatahaqqaqu talabul fi'li, suka ce neman a aikata abu yana tabbata ne bi sigatil amri. Akwai wani abu da aka gina shi musamman, daga kaji an furta shi to umurnin ne zai zo. Kamar me? Wanda a sigatil amri ma'rufa, kamar me? If'al. A balarabe duk sanda ya ji kace if'al, to abun da zai fara zuwa masa ƙwaƙwalwa umurta kake yi. If'al, ko kamar ka ce if'alil ma'rufa, ka aikata abu mai kyau, wannan umurni ne gunsu. Au bi to wannan kenan wanda ya zo a sigatul amri kenan. Akwai mai zuwa da siga na umurni, al'amru. Akwai mai zuwa a siga na mudari'i ne. Yanzu amrun nan na nahu ake komawa kuma ka gane sigatul amri. Ka san amru, fi'li amri, if'al, ta'al, izhab, ko is'ab, inzil, idrib, duka yannan af'al ne amri a gun in nahu. To aw bi sigatil mudari'i, to ba magana zai zo kuma a siga ta mudari'i. Mun gama na amri al-muqtarin bi lamil amri, amma shi in ya zo da ginin fi'ili amri, to sai an haɗa shi da lamul amri a ciki. Akwai wanda lamun da ake ce masa lamul amri. Kaga nan kuma ana bukatan ka daga san nahu ma tukunna, ko an mai da kai gonar in nahu kuma, yadda in ka fahimce shi a can zai ma sauƙi nan. Siga na mudari da lamul amri zai zo duka, zai kawo ma misali. Shi ma yana zuwa na umurni. Au bil jumali al khabariyati allati yuqsadu biha al amru wa talabu la al ikhbaru, ko kuma wata jumla ta labari, jumlar labari ne cikinta, amma labari ko umurni ne ciki, shi ma kana bukatan a fassara ma shi, wanda ake nufin umurni ko neman aikata wani abu, amma fa banda jumla da take ba da labari. Domin a jumlolin Qur'ani akwai wata jumla ta zo labari take bayarwa, akwai wata jumla kuma ta zo umurni take bayarwa. Wa bi asalibin wa bi asaliba wa ta'abira ukhra, bi asaliba wa ta'abira. Me yasa ban ce asalibi ta'abiri ba? Wannan kuma ka'idan nahau ne. Wato mafa'il, duk sanda kaga mafa'il, ku ƙirga min harfan mafa'il: mim, fa, alif, ain, ya, lam. Su ne, rubuta su a idonka. Mafa, ka samu mim, fa, alif, mafa ko ain ya jaya da lam, mafa'il. To duk sanda ya zo da wannan sigar mafa'il a gun in nahu, to baya yin wasali ƙasa. Shi yasa asaliba ka auna shi da mafa'ila ka gani zai zo ɗaya ko ba zai zo ba.
Zai zo cikin mudu ɗaya zai fita. Asa li mafa ya aure ko bai aure ba? To in ya zo da wannan awo ba a so kwasa ce shi ƙasa malam. Kar ka ce masa asalibi. Haka kuma ma'abira ko ta'abira, domin shi ma ya zo a wazanin mafa'il, nan kuma mai da kai ilimin sarf kuma. Kenan yanzu ilimin usul fiqi yana bukatan duk wani janibi na ilimi. Haka ne? To ai ta zo ta tar da abin da fi ƙarfinta. Ita bawon harafin jarra ne, kuma bata isa ta yi shi a nan ba, sai dai Allah ya baka haƙuri. Sai ce to ba da yau Allah ya baki haƙuri, za mu karɓi jarranki amma muƙaddar ko. A cikin suratu An-Naml akwai inda Allah ya kawo wata aya guda tana ɗauke da umarni da hani da labari da bishara. Wace ce? A cikin suratul Naml ko a Taha? Naml ne. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Qasas kenan, qasas. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. An ardi'ihi, wai ga manansa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Musa cewa ki shayar da shi. Me sunansa wannan? Ba na umurtanta ba ne? An ardi'ihi. Fa idza khifti alayhi, in kuma kin ji tsoron abin da zai same shi, fa alqihi fil yammi, ma umurni ne. An samu umurni nawa? To fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi, wannan hani ne. Kar ki ji tsoro, ba hani ba ne. Wala tahzani, kar ki bakin ciki. Kin ga hani guda biyu, umurni biyu, hani biyu. Inna raddu ilayki, wannan albishir ne. Ki kwantar da hankalinki, za mu mayar miki da kayanki. Kai daɗin da dama har da annabta zai dawo da shi. Wannan bishara ce. An mata albishir guda biyu, inna raddu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalina. Labari na kuma bishara ne a cikin har yanzu. An gaya mata abin da zai zo nan gaba ne. In ban da Allah zai wannan? Wanda kake jin tsoron ya mutu kam ba hali, jariri dai ka kulle shi a akwati ka sake cikin teku. Tsoron me kake masa? Tsoron mutuwa. To ina ka kai shi? In zai mutu direct, Allah ne ya ce kuma yi. Kuma Allah zai iya barin sa fa ya zauna ɗakin mamansa, ba abin da zai taɓa shi. Amma Allah ya gwada wa Fir'auna shine mai iko. To bari a turo ma shi gidanka kuma ka rene shi, ko ba yadda zaka kuma ka gane cewa shine abun tsoron, kuma ba yadda zaka yi. Da ya zo gidan, faltaqadahu alu fir'auna, sai mutanen gidan Fir'auna suka tsinci akwati. Da suka tsince shi, ya suka yi da shi? Suka kawo mai, suka ce gashi mun samu yaro. Sai ce wannan yaron shi ne fa wancan yaron da ake faɗa. Ya gane ko bai gane ba? Kuma ba yadda ya iya. Da yana neman ya kashe mutane dubun nai a kansa, gashi kuma a idonsa ya kuma gane. Ba wani gudi aka mai ba, a gaba ya gane sarai. Ya ce wannan yaron shi ne, kuma ba ya zai iya, ya iya kuma. Shi ne yake cewa ina irin wannan motar da take kan kwalta, wacce in an gama take zuwa ta dandagin nan, wannan taya babba ƙato wanda ke kan girgizan ƙasa nan, mai sunanta? Eh? Domfa? Domfa ne? To irin wannan domfan misali ne. Yanzu in ka ajiye kwai, ɗanyen kwai akan kwalta, sai ka zo da wannan domfan, akwai abin da zai hana ya fasa su? Amma sai Allah ya ga dama ai ko? Haka ne? Ko bai ga dama ma? Wato shine suke cewa nafi tasiri bi quwwa. Ka kore duk wani abu mai ƙarfi, ƙarfin bai da wani tasiri sai da izinin Allah ne. Haka zalika wa nafi tasiri bi tab'i. Duk wani abu ɗabi'arsa yanka ne, ɗabi'arsa ƙonewa yake ko ƙuna ko? Ɗabi'arsa ƙuna. Ka kore min wannan ɗabi'ar. Ɗabi'ar ba ta yin aiki sai Allah ya ga dama ne. Domin duk abu biyu sun faru akan Ibrahim da Musa kuma har yanzu. Ibrahim yana neman yanka Ismail. E, wukan ta yi? O ashe tasirin kaifi sai Allah ya so ne. Haka za kuma tasirin ƙuna sai Allah ya so. Ruwa a al'adansa haɗiye mutum yake yi, amma sai Allah ya so ai. Ai gashi kuma shi ya tsiratar da su Musa kuma ya haɗiye kuma Fir'auna. Kaga duk sifofin ba na ruwa ba ne, sifofin na waye ne? Tasirinsa daga Allah ne madaukakin sarki. Sai ka sa suka da nafi ta'thiri bi tab'i wa nafi ta'thiri bi quwwa. Ƙarfi ba zai iya, shine la haula wala quwwata. Dabara, ƙarfi, a sai Allah ya ga dama. To nan don fan ka ga wani mana kaji ko musulmi ne, in ka ga masa a hankalinsa zai ce kai, Anya wannan Allah ma ko ya so ma, in dai sai dai ba don kan bace, kuma sai dai in bai bi kai ba, a'a zai bi, amma shi kuma Allah zai fi da kwai, yana da wannan iko, domin wa huwa ala kulli shay qadir. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ya fi hankalinka ko daidai yake da shi, in ya ga dama kam zai yi, in bai ga dama ba kuma ba zai yi ba. Shikenan, wannan shi ake so to mu ajiye a cikin zukatan mu, kudurce shi, sai ce so ai ilimin aqida ne, abun ka kudurta shi a cikin ranka. Amma da Allah wannan aqidar me yasa kuma a aurukan mu baya ciki? A kasuwanci duk jarabawan ta zo aqida zuciya take. Matar da ka aure ta mai farin kafa ba ta nan lokacin da aka busa ma rai cikin mahaifar mahaifiyar, ba ta nan. Kuma shi Allah ya gaya mana a harshen annabinsa a hadisin dan Mas'udu da a cikin Arba'un Nawawi, ya ce sadda Allah ya gama halittan bawa, yakan tura mala'ika ne zai busa masa rai, kuma ya umurce shi da abubuwa guda huɗu. Haka ne? Ciki akwai ne shi ne ma farko bi kadbi rizqi. Ina take sannan? Wataƙila ma ba halicce ta ba ma. To ya za ta yi kuma daga ba ta zo ta tasiri kan abun da ba ta da iko kansa? Ya ce ai daga ya aure ta al'amura gaba ɗaya suna dinga kwabewa, ba abun da ya haɗa ta ɗan adam. Jarabawa ce ta zo ma a lokacin, ba abun da ya haɗa matar, ba zai ikon komai akai. Haka zalika daga ta zo kuma aka samu buɗe, ba abun da ya haɗa ta da buɗinka. Ita baiwa ce ta Allah, kai ma bawa ne Allah. Arzikin kuma ba ɗaya ba ne, ba rana ɗaya aka sanya shi ba, buga arzikin ba rana ɗaya ba ne. Wata kila ko ba a moli ɗaya aka buga arzikin ku ba. Wata kuma in ta zo ta girki a gida, shi ita ce ta farko, miji in ya samu kuɗi sai ta ce arzikin ta ne, tauraron ta ne. To ai tauraron kansa bai da arziki, tauraro ba halittarsa Allah ya yi, me haɗa shi da? To jama'a, akwai damuwa tauhidi ko babu? Akwai damuwa. Sai jaraba, in ba shiga jaraba ba kuma daga mutum ya shiga jaraba, wallahi yayi garaje sai a ce kura ta yi kuka, akuya ta bata. Wallahi in ba ƙarfin imani kake da sai ya yi tasiri a cikin ranka. Ina sane da abubuwa da yawa akan wayannan abubuwa. In kai garaje yanzu nan zaka samu zamiya. Amma in arzikin alkhairi shi ma haka yake, in buɗi ya zuwa mutum ya dinga tunanin to ko ta ina ne, wai ko me dalili, wai ko me sirri ne, wani sirri abin da aka zaga ma iyakansa kenan shi yake zuwa. Kana lashe abun ne kuma yana ƙara ya ka bar duniya, domin yana alaƙa da rayuwarka ne. Loma ɗaya in ta rage ba za ka mutu ba, loma ɗaya in babu ita ina za ka zauna? To wannan yana buƙatar tauhidi ya zama na gaske. In za a zo a cire komai. To mu je jama'a, za mu je mu buga misalai yanzu, za ku gansu a fili. Wannan abin da makaranta ba ku gane ba, ga misalansa. Bismillahir rahmanir rahim. Fa min al awwal, wanne ne al awwal? Shine lafazin sigan umurni wanda aka san shi da if'al. Ko gashi Allah madaukakin sarki ya ce aqimi salata, aqimi, sai da sallah, ba umurni ba ne wannan? To wannan umurnin na wajibi ne. Me yasa ba mu samu wani umurni da ya juya shi daga wajibi ba? Da mun samu wani umurni daga baya zai ce kar ku yi sallan kuma, kaga da ya fita daga wajibi ya koma ne mandubi a nan gu. Allah sa mun gane. Wa qawluhu ta'ala ati'u, lafazin ati'u din fi'li umurni ne, ati'u Allah wa ati'u ar-rasula. Wa min athani shine wanda ya zo da sigan al-mudari'. Kuna gane al-mudari ko? Qawluhu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra fal, ya ce ma al-maqrun bi lam al-amri, ga lamul amri din, wanda duk Allah ya tsawaita mai rai ya ga azumin kwanakin Ramadana sun shigo, fal yasum, yayi azumi. Kaga fal yasum fi'li ne mudari, amma ma'anarsa amri ne, bi sigatil mudari al-muqtarin bi lam al-amri kenan. Qawluhu alayhi salatu wassalam hadisi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal, lafazin fal din fal yaqul, ba ga fal din gaban sa yaqul ba ne, fi'li mudari ne. Duk wanda yake da imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alkhairi au liyasmut, ko ya shiru. To da Allah dan uwa, ina kake da ikon cin naman wani? Ta ina ka same shi? In ba za ka a hirarka tsakaninka da wani akan wani, in ba alkhairi za ku ce ba, to ku shiru. Mu kuma ba ma yi. Yana da wahalan gaske mutum biyu su haɗu su yi awa ɗaya suna hira, in ba takazanzan suka yi ba sai sun sa magana wani. Kuma ba shiru suke yi ba, alkhairi suke faɗa ba. To me suka yi? Ba su yi shiru ba, ba su faɗi alkhairi ba. Me suke yi? Ghiba suke yi. Kar kai garaje wallahi.
Zaka ɗan ƙanƙanin abu za ga, amma baka sani ba ya rushe ayyukanka kaf. Kana yawo fa tangararre a gari baka sani ba. In za ka faɗi abu kan mutum, abu na abun da kake faɗa, kar ka bi son zuciyanka kawai saboda daɗin gida na lokaci ɗaya. Ka auna shi. Wani na ji Allah ya saki matarsa, to ai matar kaza kaza kaza, ai to shi din ma kaza kaza kaza. Wa ya saka? Wani ya saki matarsa, aka zo aka ce a tun yana kamun matsala da matar, aka ce masa wanda yake faruwa ne tsakaninka da idan kai ce sirri ne wannan. Kaga mu kuma muna son sake mace sai mun gama lalata lamanta kaf, wato saboda mu samu yaddan mutane ko mun sake da ba mu da matsala, ko ka gane ba ne. Ai matar tawa tana fa yin kaza, tana fa yin kaza, kana tona mata asiri ko baka tono? To in ka sake ta kuma aka ce masa ya faɗi laifin matar, me matsalar ta? Yace a wannan asiri na ne. Da ya sake ta kace ai yanzu kan kura to ya zama giba kuma. To yanzu zai shi namanta ko ba gane ba ne. Wato a ayi hal harshen nan dai yana buƙatar mu kiyaye shi jama'a. Akwai matsala. Rayuwar mu kaf in ka bi ta wallahi tana alaka dan giba ne. Allah to mu yi hankali, Allah ya hana shi baya son shi. Mu je zuwa falyaqul khairan aw liyasmut. Na biyu, wato na uku shine wanda ya zo da siga na jumla khabariya. Amma jumla khabariya wacce ake bukatan ka fahimci akwai umurni cikin jumlan nan. Allah madaukakin sarki ya ce wal walidatu, mata iyaye, yurdi'na auladahunna. To nan ba labari ake ba mu ba, aka ce mata yurdi'na auladahunna suna shayar da 'ya'yansu, ba suna shayar ba, su shayar ake nufi. Mata iyaye masu shayarwa su shayar da 'ya'yansu haulaini kamilaini, shekara 2 cip cip ga wanda yake so, wanda bai so ba kuma ko bai kai ba ma zai iya yayewa. Kaga kenan yaro ya kai shekara 2 yana shan nono sai in ka so ne, in ba ka so shari'a ta baka wannan dama. Kun fahimta ko? A nan kuma muka fahimce shi haulaini kamilaini liman arada, wallazi lam yurid, wallazi laysa lahu irada ya cire. To lafazin yurdi'na din labari ne, to amma labarin umurni ne a ciki, ba wai ana so a ba mu labari ai mata suna shayar da ya'ya shekara 2, ba haka ake buƙata, a'a su yi dai. Kaga siga ce ta mubada khabariya, jumla ce ta ba da labari, amma labari kuma umurni ne cikin sa. Mun gane wannan na To fal maqsudu bi hadhihi al-aya, shi na faɗa da Hausa. Manufar wannan ayar a wannan siga shine umurtan iyaye mata bi irda'i auladihin, na shayar da 'ya'yansu mata, la al-ikhbar, ba ba da labari haka kawai ba, bi ruqu'i al-irda'i min al-walidat, ba wai ana ba mu labarin iyaye suna shayar da 'ya'ya ba ne. Kaga ma abu biyu ne yake zuwa a cikin ayan. In an ga dama za a ce mana mata suna shayar da 'ya'yansu ne shekara 2, mata suna shayar da 'ya'yansu, wannan ba labari ba ne. Amma ce iyaye mata su dinga shayar da, wannan umurni ne kuma. Tayyib. Ko kai baka ba gane umurni da labari a Hausa? A cikin Hausan ka za ka yi nahu ai. A cikin Hausa za ka yi nahu domin yare ne, nahu kuma yana hukunta na abu na yare ne, sai dai ba a tsara nahun Arabiyya akan ya hukunta Hausa ba. Shi yasa don an samu karo kuma ba matsala, shi yasa sai a kaddamar da fa'ili a can, nan kuma gabatar da fili a Hausa. To wannan mun gama kasa umurni a kashi huɗu nan. Uku ne ko huɗu jama'a? Sigatul amri bi if'al, sigatul mudari al-muqtari bi lam al-amri, al-khabar, al-jumla khabariya, uku ne. To akwai wasu asalibu, akwai wasu uslubai kuma da ta'abirai daban, su kuma suna zuwa. Wannan din ya buɗe ma hanya ne kawai. Domin ka je Irshadul Fuhuli sai ka rasa me zaka fahimta ma saboda saɓani. Shi Shaukani ya dinga zuba sabanin malaman usulu akan, sai ka rasa mai abun ɗauka. Sai na yi sauri na dawo nan, nan ne ya fi dama dama, inda dama can wancan littafin dama an ci sai fuhul. To mujibul amri, to yanzu shi umurni in ya zo kuma me yake hukuntawa? Umurni in ya zo a nassin Qur'ani ko a nassin sunna me yake hukuntawa? Shine za mu karanta yanzu. Sigatul amri taridu li ma'anin kathira, tana da ma'anoni da yawa ita siga ta umurni. Na farko akwai wajibi, wajibi shine dole. Akwai mandubi, wato kaman wanda ake mustahabbi ne. Akwai kuma wanda yake na halacci kawai, ibaha. Akwai tahdidi, tahdidi shine narko. Akwai irshadi, gwada ma yadda za ka yi, shine irshadi. Akwai ladabtarwa kuma. Nawa ka samu? Biyar. Akwai ta'ajizi, sa ka in ka isa, shi ake ce masa ta'ajiz.
In ka isa ka yi. Akwai kuma mai du'a, ya zama nawa? Bakwai. Ma'anon takwas ne? To, wajib, mandub, mubah, tahdid, irshad, ta'dib, ta'jizi, du'a, haka ne, takwas ne. Umarni yana kasuwa nawa? Kashi takwas. Wato duk sanda ka ji annabi ya ce, to ka kawo ma'aunan nan guda takwas tukunna. In ka kawo su, za ka iya gane, in kana da kayan aiki za ka gane umarnin na meye ne. Ba duk sanda aka ce annabi ya yi umarni ba yake zama dole. Ku gane wannan. Ba duk sanda Allah ya ce ya ba da umarni, umarnin yake zama na dole ba. Dukkan umarni yana zagayawa ne kan abubuwan nan guda takwas tukunna. Wannan ka in ji wannan, Ibn Hibban ce su 15 ne. To yanzu in kaddara ma takwas ɗin ne. Wato takwas ɗin su ne shugabannin su. Shi ma ƙwarai da gaske, ai 15 ne. Akwai me? Akwai imtinan ko? Akwai kuwa, ƙwarai da gaske. Akwai du'a'u, akwai imtinanu, akwai ikramu, akwai ihana. Akwai umarni ma wanda za ma shi, wato na gwada ma abin da aka ma na ni'ima ne. Akwai wani umarni shi kuma girmamawa ne. Akwai wani umarnin kuma wulaƙanci ne ma cikinsa. Na kamar islaha fasbiru aw la tasbiru, wani wulaƙanci ne, ko ba haka ba? Na ko kuma zuq innaka antal azizul karim, ɗanɗana dai, ai da kake cewa kai babba ne, ka taɓa ka ɗanɗana dai ka ji. Wannan umarnin sunan shi ne wulaƙanci ne. Kuma duk sanda ya kawo su, suna ke da yanzu mun hada takwas muke da su, muka ƙara guda huɗu. To, Allahu akbar. Akwai kuma gwada ma in ka isa, fatu bi ashir suwarin misli muftarayati. Ku kawo mana, ku kawo sura ɗaya ma, kai ku kawo aya ɗaya ma. Umurni ne ai, amma umurnin ba in ka na in ka isa ne, in ka isa ka yi man. Ba mu muna faɗa da Hausa ko a ce in kaza in fitsari arha ne, kaza ta yi man. Wato yana umartan kaza ta yi fitsari ne? A in ta isa dai. Yawa, kuma kai ne yake magana, kai ne kazar. Ko ba gane ba? To, ga sunan da jama'a ya kakkasa su. Hankalin na ce muku ilimin ba, wannan ilimin baya buƙatar sai ka zama babban malami. Wanda kai rayuwarka kawai ma, a cikin rayuwarka zaka fahimci abun ba wani abu ne wanda yake da wahala. Misali yanzu Allah ya ba da umarni a yi sallah, umarnin ne ne? Shi yasa kullum ke yi. Yanzu duk shekarun da kai kana sallah, akwai ran da zaka ce yau zan huta ko ka zauna lafiya da addini? Sai gaskiya ni na gaji da wannan abun nan fa, yau ya ishe ni. To baka isa ba. Sai a baka kwana 3 ana cewa wane magana sallah fa, wane in ka ƙi kuma. To wannan shine na wajibi. Mandubi mislu qawlihi ta'ala fakatibu in alimtum fihim khaira. Kun samu bayi, to kun rubutu da su in kun san cewa akwai alkhairi. In babu alkhairi kuma fa ba rubutu, kaga bai zama dole ba kenan. Wannan shi ake ce masa mandub. Ibaha halal, wa idza halaltum faqadu. In kun tashi daga aikin haji, kun sauka daga Mina, kun je kun yi dawaful ifada, kun je kun yi jamarat, ba halaltum ba, to ku tafi ku yi farauta. Waye ka gani a cikin alhazai ya tafi? Ba wanda ya je. Saboda in kana so ka yi, in baka so, dama akwai wasu sana'ansu ne. A ɗazu kuma jiya da shekaran jiya an haramta musu, aka dawo musu da abun da yake akwai da. Me yasa kai ba sana'anka ba? Wannan shi ake ce masa ne ibaha, mubah ne, wanda ya halatta ga waɗanda suke yin sa da ya haramta jiya a kansu. Shari'a ce ta halatta musu shekara guda, sai a cikin kwanaki 3 aka ce su daina. To bayan kwanaki 3 sun kare aka ce ku dawo kan harkanku. Wannan shi ake ce masa ne ibaha. Kaga wannan umurnin ba za halaltu fasadu ba umurni ba ne na wajibi, saboda mutane mahajjata ba wanda yake zuwa. Ai da ga da wajibi ne duk alhazai sai sun nasa daji. Kuma Allah in Allah ya ga dama sai ya sa ku. Eh mana wannan din da yake da kuke yi ba. Banda Allah ba zai sa ka ta kawo raƙumi daga nan ka tafi har Maka, zaka je ka zaka yi daki. Kuma kana jin daɗi, mutanen garin ku suna jin daɗi. Sai Allah ne ya isa wannan abu. Kai kana jin daɗi, mutane suna jin daɗi. Sun wahalan nan kuma ka manta da ita. In banda Allah wa zai sa sanatoci da shugabannin ƙasa su je ba su da wando ba pants suna kwance a Arafat? Wa isa ya sa su wannan? Kuma suna jin daɗi, suna cikin nishaɗi abunsu. Haka ne, manyan manyan sarakuna, manya manyan 'yan kasuwar duniya, wanda wasu ma sun fi shugabannin ƙasashen duniya ba kuɗi, sun fi su jin daɗi, amma za su kwanta ko pant bai da shi. Yana kwance a Sa'idu Arafa, yana kwance, ya zo ya kwanta a Mina, ya kwanta a Muzdalifa, ya je ya ta jifan duwatsu haka kawai. Na?
Ya yi layin bandaki, shi kadai ya gina bandaki sun fi miliyan 2, amma yana bin layi kuma yana jin daɗi. Allah ne kadai ya isa wannan. To wannan ba wajibi ba ne. Haka zalika kuma ya ce misalin tahdidi, Allah ya ce i'malu ma shi'tum, wannan narko ne. Yace ku je ku yi duk abin da kuka dama. Ah, talala ake ce masa ko talala, ka je ku yi. Kai da ka cewa yaronka, ya ce baba ina so in je in ɗauki wayarka, ka ɗauka mana in baka da hankali. Umurnin da yana nan, ɗauka kai kaza ka je kai. Ya gane ba ka so yayi ne, kuma kai amfani da lafazin ya je yayi, kuma ba zai yi ba, ko ba gane yaren garin su kake tsammani. To haka zalika irshadi, Allah ya ce idan kuna ba da bashi a rubuta. Nawa aka karɓan bashi ba a rubuta? Da dole ne da ba mu duba mu zama yan wuta ba. Ana irshadi ne, abun da zai fi miki kyau shine zai fi kyau, domin saboda wata rana wani zai gardama ya ce bai karɓa ba. To wannan shi zai fi muku kyau in kun rubuta. Amma ayar ita ce ta ce a babu, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina. Idan akwai amincewa tsakaninku, wanda ya bayar ya amince da wanda ya bawa, wanda ya karɓa ya amince da wanda ya karɓa gunshi, to shi kenan wannan kawai ranar biya biya, ko ba a yi rubutun ba. Kaga yanzu rubutun can da aka ce faktubu dole ne, na taɓa ji wani malami yana cewa dole ne. Yace yanzu kamar bashin da muke karɓan nan gashi ma ba ma rubutawa, Allah kuma ya ce eh sannu ka tafka ba kayan aiki kenan, eh ba kayan aiki. Kuma wannan da gaske yake, shi iyakansa ya ce wajibi ne, Allah ne ya ce ayi. Ba duk abin da Allah ya ce ya zama wajibi ba, ba duk abin da Annabi ya ce a yi shi ya zama wajibi ba, yana da ma'aunai. Ga su nan kuma yanzu kun gani da kanku, yanzu an wajata wannan abubuwan ba mu shiga aiki ba, mu shiga uku ba. To haka dalika kuma ta'addibi na daftarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mislu qawli alaihi salatu wasallam. Anan gaskiya malam shi ma mai littafin yayi khaba, ba Ibn Abbas ba ne. Yace kamar da Annabi ya ga Ibn Abbas, ba Ibn Abbas ba ne, gaskiyan zance ba Ibn, sai dai dan adam ne yayi shi. Wannan kuskure irin na dan adam ne, ana ce masa wahami. Wahami ne. Ba ku ji abu da shekara da shekara na bugawa, ranar aka samu wai Imam Malik ya ce wata mace tana auren Abdurrahman dan Auf, suka ce ɗan alhamdulillah ya yi wahami. An kama shi, a ba ta ƙarƙashin Abdurrahman dan Auf, wani ne ke aurenta, yau mun samu. Shekara da shekara na bin sa ba samu ba, to yau sun same shi. Dan adam kenan. To duk dan adam bai wuce haka ba, dan adam ba bai wuce haka ba. Domin wannan saurayin nan ne dan Ummu Salama ne, Umar dan Abu Salama ne. Umar ibn Abu Salama ne yana zaune gaban manzon Allah yana cin abinci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya ladabtar da shi da zai ci abinci. Shi yasa aka ce musu adab, sunan na adab. Ai shi yasa mai risala da yake malami ba ku ga abin da yayi, fa inna qad sa'altani an aktuba laka jumlatan min kaza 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 wa kaza kaza kaza, masani ne shi. Sai kakkasa su sunnonin, ya dinga kakkasa su. Akwai sunnonin mu'akkadai, akwai sunnonin nawafil, akwai sunnonin ragabi, akwai sunnonin adabu, akwai haka ya ce wa jumalun min al adabi minha. Saboda aikin malanta kenan, sai ka kasa abu, kowane abu aje shi a mahallinsa. In ba haka kuma zaka shiga da mutane matsala, kai ma ka shiga matsala. To Annabi ya ce masa kul bi yaminika, samillah ya fara masa, samillah ɗaya kenan, wa kul bi yaminika biyu kenan, wa kul mimma yalika. Ya bashi wannan umarni guda uku. To umarnin duk ba na dole ciki, babu na dole. Misali mu ce dole ne duk musulmi sai ya ci da hannun dama, in ba haka ba dan wuta ne. To wanda Allah ya halicce shi da hannu ɗaya zai, wanda ɗaya ya buntule yana ya bayan ya girma ya zai, ya zama ɗauka saboda hannunsa ya fita? Ko ba ku fahimta ba ne? Uzuri ya kama, ya za ka yi? To suka ce wayannan asalinsa ta'adibi ne, adab ne, adab ne. In ka yi shi a babin adab to Allah zai baka lada. In laruri ya zo ka fita ciki baka yi ba, uzuri ne wannan, a karɓar ma uzurinka. Allah sa mu fahimta. Sai kuma wanda muka ce in ka isa tajiz, Allah ya ce fatu bi suratin mithlihi, ku kawo sura ɗaya ma irin Qur'ani. Ba kun ce Qur'ani annabi ne ke kirkiran sa ba, ku ma Laraba ne ku je ku kirkira. Sun yi har yau ba su samu suka yi ba. Sai suka ce akwai siga na addu'a, rabbi firli wa liwalidayya, umurni yake bayarwa, Allah ka gafarta min ni da iyayena. To dole yake sa Allah wannan yana neman Allah ya masa gafara. Qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna, falan akuna umurni ne. Kace Annabi Musa dai addu'a yake. Suka ce ya ce a cikin sura Taha ne, ya ce Ko Qasas, na manta, inda Allah madaukin sarki ya ce wa Annabi Musa akan haƙƙin Fir'auna, abu ya tafi, na tafi ya tafi. Shi ma can din suka ce can kuma aqiba ne, aqiba wato yawa liyakuna lahum aduwan wa hazanan, lamul aqiba sunan shi. Yaron nan Allah ya ce na turo shi zai zo ya rayu ƙarƙashin su, kar ka ce don ya kasance musu, kar ka ce lamun illa ne. Kaga ya zo ya zauna a gidansu don ya kasance musu abokin gaba da ɓacin rai. A'a, ba lamun ta'lil ba ne, lamun a wurin tana nuna aqibatu amrihi yakunu lahum aduwan wa yakunu lahum hazana. Suka ce masa lamul aqiba ne, ba lamul ta'lil ba ne. Kaga kowane abu yana bukatan kayan aikin sa, in ba haka ba za a samu matsala. Sannan kuma akwai imtinan, kulu min marzaqumullah, umurni da kulu ko ba umurni ba ne, kulu ku ci. To wannan umurnin a'a, ana gaya maka arzikin da Allah ka ci cikin arzikin Allah. To haka zalika ko aka ikram, udkhuluha bi salam, ranar tashin kiyama umurni ne na girmamawa, ku shiga cikin koshin lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan umurnin ranar Allah ka sa muna ciki. Domin jama'a, duk wannan gwagwarmayar da muka yi, wannan ranar muke jira, ranar da zaka sa ɗaya kafanka aljanna, ƙofan gidan aljanna, ɗaya yana waje, ka waiwaya ta baya ka ce duniya bai bai. Allah, Allah, muna roƙonka Allah ka sa mu cikin aljanna. Akwai ikrami, shine udkhuluha bi salamin. Akwai ihana, mislu qawli ta'ala duq innaka antal azizul karim. Wannan umurnin kai ma ka san umurnin ne, umurni ne na walakanci. Haka zalika kuma da ake cewa wa bashiril ladina kafaru. Na bashir kuma bashir a masa albishir da wuta, to wancan wulaƙanta shi. Albishir asalin sa ana kan abin da yake farantawa ne, wannan kuma sai aka akasta masa don a wulaƙanta shi. Ya ji labarin bishara, kuma abin da zai biyo bayan bishara wulakanci ne. Kun ji dai umurni da aka sa wajibi a umurni yadda aka sa umurni. Walau walwurudi sigatil amri fi hadhihi ma'ani al-kathira. Haka ne ko wani wurudi ne ko in bar ku karanta mana shi ne. Wani wurudi sigatil amri mu ba ka nan nan ne ba muna da ghairi zalika min al-ma'ani ba, sai muka shiga sharhi ne yayin gaske. To wani wurudi sigatil amri, don zuwan sigan umurni fi hadhihi al-ma'ani al-kathira, wanda yake da ma'anoni da yawa, hasala al-ikhtilaf fi ma urida bil amri min ma'anan ala wajhi haqiqati. To kaga duk abin da ya zama ya ba da ma'anoni da yawa, a sama masa specific ma'ana a bashi zai ba da wahala sosai. To dole wannan shi zai hukunta malamai su saɓani, saboda ai ma'anonin ma sun saba. To tunda ma'anonin abu sun saba kuma definition nashi dole ba zai samu guda ɗaya ba, sai dai wannan ya bayar bisa fahimtarsa akan wannan, wannan ya bayar, amma dai ƙarshe za a je a tabbatar da abu ƙwaya ɗaya ne. Ala wajhin haqiqati, ta fuskan haƙiƙa. Wa bi ta'birin ukhra ikhtalafa al-ulama fi al-ma'na alladhi wudi'at lahu sighatu al-amr. Malamai sun saba kan wace ma'ana ce ɗaya guda ɗaya ne da aka tanada ma umurni inda tajarrudiha min al-qara'ini, amma kuma duk sadda ta fita daga cikin dukkan wani dalili addalla ala al-ma'na al-muradi, wanda to yaya in ka zo da ma'ana guda ɗaya wanda kuma shi wannan ma'anar zai bayyana mana ga manufar shi kuma ya za mu yi? Kace a ran da ya kawo mana sauƙi mana. To wal ittifaqu hasil, amma dai sun haɗu kan ala anna sigat al-amri laysat haqiqa fi jami'i hadhihi al-ma'ani. Suka ce fa umurnin fa sun yi ittifaqi malamai kan umurni ba inda yake haƙiƙa akan duk wa'ancan abubuwa, ba inda yake haƙiƙarsa, kowanne an ara masa ne kawai. Kun gane ko? Fa hiya majazun fi ghairi wujubi. Suka ce in banda wajibi da mandubi da mubah, duk sauran aro ne. Kun ji? Wato ba asalin ma'anonsa ba ne a wurin, amma wajibi asalin ma'ana ce, mandubi asalin ma'ana ce, ibaha asalin ma'ana ce. To fa khilafu idan fi hadhihi al-ma'ani thalatha, saɓani ko zai shigo cikin wayannan guda uku, tunda su ma ba abu ɗaya ba ne. Wajibi ba daidai yake da mandubi ba, mandubi ba daidai yake da ibah ba. Saboda haka su din ma tunda su uku ne, nan ma sai an samu saɓani. Hal al-amru wudi'a fil asli dallati ala hadhihi al-ma'ani thalatha? To shi cikin ukun kam akwai wanda yake specific ma'anansa ne, aw ala ba'dha, ko kuma samu biyu ɗaya ya huta, aw ala wahidin min ha bi'aini, ko kuma ƙwaya ɗaya, ko a ba su duka biyu ko duka uku, Ko ɗaya nan ma saɓani. Qala ba'd ulama, malamai wasu sashin malamai suka ce innal amra mushtarakun baina hadhihi al-ma'ani, suka ce wayannan guda ukun kam kowanne yana da rabonsa ciki. Wajibi na da rabon umarni a ciki, mandubi na da rabo, mubah yana da kaso ciki. Wato kamar sun yi tarayya kan sunan umarni. Muna tare? To, kama huwa sha'nu fi lafz al-mushtarak. Ka san akwai alfaz a lughar arabiyya wanda suka ishtiraki akan ma'ana, su ishtiraki, akwai ma'anan yabo, akwai ma'anan suka. Ba akwai mushtarak ɗin wayannan ba? Kamar me kenan? Wanda lafazi ne kuka sani? Lafazin na Arabiya ne, amma akwai yabo ciki, akwai kuma suka. Sai dai mu tashi haka. Da larabci, lafazin Arabiya na to kadaba. Suka hada yabo ana yana kadaba kamar ya a tana dai da ma'ana biyu: tana da ma'anan wajibci, tana da ma'anan ƙarya, tana da ma'anan faɗuwa. Kadaba ne haka tana da, amma istiraki lafazi ƙwaya ɗaya ne, ana iya suka da shi, ana iya kuma yabo da shi ko tausayi, kamar waihu. Lafazin waihu, wai haka, in ba ya ce ma wai hak, zai iya faɗa ma shi a babin tausaya ma, zai iya faɗa ma shi a babin tsawatarwa kuma. Kun ga lafazi mustarak kenan. Kun gane me nake? Muna yin abu sai kai wani abu na kuskure, ce wai hak, wato wadaranka, ko kuma ce wai haka da lafazin tausaya ma. To kaga za ta istiraki kenan, za ta yi samu wannan, ta samu wannan, kuma suna da yawa ba a ce ko ƙwaya dama ba zai zo ba. To a koma baya ne. To duk lafazi mai ishtiraki, to kenan ma'anar za ta iya shiga cikin wannan, za ta iya shiga cikin wannan. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Yanzu mun ce wai hak, su abin da tausayi zai shiga ciki, kuma tsawatarwa zai shiga ciki. Alhali kuma tsawatarwa da tausayawa ba abu ɗaya ba ne ko? To sai a ce laita, lafazin laita ba buri ba da tamanni ko? To akwai kuma tabi, wato tausaya, abin da za mu ce ne yan nan kaya za a ce masa da Hausa yan nan, wato kayi abin da cikin hanana. Har yanzu tausaya? To ya abun na kullum abu ɗaya, yan nan yan dago. Kaji kamar misali ka ce laital maridu, ina ma a ce me lafazin nan, lafazin ina ma a ce wannan marar lafiyar nan yayi kaza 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 kaza. Na'am, da ma a ce ina ma. To wannan lafazin ka kai shi ta kasa kasa, suke ce masa at-tahdid, at-tahdid. Ta muje. Wa qala akharuna al-amru mushtarakun bayna al-ijab wal nudbi. Wasu kace a'a, umurni kawai yana haɗuwa ne, wajibi na da kaso ciki, sai ne kuma baina ne wan nudub, mandubi, wato mubah shi baya ciki, wato jaiz baya cikin lafazin umurni. Lafazin umurni baya da zaka ka dora cikin me abu wanda yake jaiz, amma zaka dora kan abun da ya zama wajibi, zaka dora cikin abun da ya zama mandubi. Kuna riƙe maganar kuwa? Faqad istaraka lafziyan wala budda min murajjihin li ta'yin wahid minhum, amma dai ba yadda zai a ayyana masa abu ɗaya. Wa qala akharuna minhum al-Ghazali, wasu kuma suka ce kamar su Imam al-Ghazali suka ce la nadri a huwa haqiqatun fil wujubi faqat aw fil nudbi faqat. Har yanzu ba mu tabbatar da umurni akan wajibi yake kadai ko akan mandubi kadai, aw fihi ma ma'an, ko kuma sun haɗu kansa bil ishtiraki, fala hukma lil amri. To inda haka ne ba za mu hukunta wa umurni inda haula aslan biduni qarinati illa tawaqquf. Kullum a tsaice muke kan umurni sai mun ga me yake kusa da shi, sai mun ga me yake kusa da umurni, domin umurni yana tafiya da abubuwa ne. Akwai umurni wanda zai zo a warware shi a gaba kaɗan, akwai umurni da farkon ma kamun a tashi ma an gama kore shi tukun sannan ka ambata shi. Mafo? To zai zo sifo misalan za su zo. Wani abu na umurni ne, amma kamun ma a furta shi ma ayar da ta zo ko nassin hadisin da yake kafin sa din ya yi condemning nashi, kenan zai zo ba zai samu wancan ma'anar ba. Ko kuma bayan an gama sai wani ya zo ya warware shi. Kamar misali yanzu a nan da aka ce idza tadayantum bidairin faktubuhu, ko? Amma ƙarshen ayar ne aka ji aka ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina. Kaga ayar bata ƙare ba Sanda aka warware wancan wajibin da aka faɗa, sai zama ya bar wajibi ya koma irshadi. Shi muke nufi da zai zo kafin ya ƙare ya warware bayan, ko kuma farkon ya yi condemning ɗin gaban ma kafin a ambata shi. Madalla, wanda zurrina auladahunna. Haka dalika kuma afallahu anka lima azinta lahum, wasu alfaz haka ne Qur'ani ya kawo. Kamar misali ma'aikin Allah, Allah yana so ya ce masa don me kai kaza kaza kaza, amma ka duba Allah ai ba tsoron sa yake ji ba, amma saboda girman manzon Allah a gun Allah, Allah ya girmama shi kuma yana bashi ba wai respect na su tsoro ba, a'a, karrama shi. In ban da kai sai ya ce to mun yafe laifin, amma in ba ma kai ba ta ya za? Kaga wanda ya gama wannan ai baya nufin tayar ma da hankali da kaskanta ka, ko ba haka ba? Yanzu misali kai ne da yaronka ko kaninka ko kanin dan shagonka, ta ce to in ba dai ba don to don gobe, sai ce ma to don gobe in ma ba don kai ba irin wani ya za a bashin abu kaza. Da Allah yanzu me yayi? Na'am, akwai girmama cikin wannan, alhali kuma dai bai ji daɗin abun da ya faru ba, amma kana kai ya za kai kaza kaza kaza, me sunan shi? Zajar. Ta Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahum. Yanzu wannan lima azinta lahum ba ka da dama ka zo ka ce Allah ya ce tun ne kai abu kaza, don ba da haka ya faɗa ba. Sigar tana hana kai ka furta shi ta haka, sai ka yi ladabi. Haka dalika kuma da sahabbai kuma ranan Uhud, su kuma sanda aka faɗi laifinsu sai aka ce ai yafe musu, ko ba haka ba? Ko minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah, wannan laifi ake faɗa muku. Wa minkum man yuridu akhirah summa sarahu anhum liyabtaliyakum wa laqad afa. Kaga sanda aka kaddamar da aibatawar tukunna sai aka ce ku je do a yafe muku, amma shi ma'aikin Allah da aka zo faɗan nasa sai aka ce an fa yafe tukun, ka kwantar da hankalinka, amma in ba kai ba ya za a yi kaza? Na'am, to don gaba su kuma sanda aka afayyana sai aka ce to an yafe muku. Ka kowa da nasa matsayin kenan. To haka wa'annan siyar din, siyar na alfaz na Arabiya suna zuwa ne, shi yasa larabci yana taimakawa mutum wajen fahimtar Alqur'ani da sunna. In babu shi matsala za a dinga samu. Inda bai kamata ka daga murya ba ko jijiyar wuya sai ka daga, inda ya kamata a daga sai baka daga ba. Kuma duk rashin illa ce ta rashin sanin siga. Ya siga a Hausa, da Hausa ne Qur'ani ne ya sauka, ai mutane da za su dinga hukunci ai don saboda sun san Hausa. To wannan kuma larabci ne, yana buƙatar mu san larabci, yana buƙatar mu san alat, ala ta ilimi irin wannan, wannan taimaka mutum matuƙar gaske wajen gane nususul qur'aniyya da nususu as-sunniyya. Mu je jama'a. Eh, muna so mu kwana a waqala jumhur. Zai yi ko ya yawa? To mu tashi wa amma amatul lamai, shikenan yayi daidai. Gazali ce to kullum fa sai dai a tsaya tukunna a yi tawakkuf. A tawakkuf shine rashin hukunta kowane abu, shine a tawakkuf. Sai kullum mu tsaya mu yi tawakkuf hatta yanjaliya ko ya tajalla al-matlubu bil amri, sai in ya bayyana gare mu me ake umurnin, me yake so. Shi kuma da karanta gaba da baya yake baka. Kuma sannan kana duk wanda yake son yayi wannan aikin ya dinga karatun Alqur'ani kuma kullum, domin mujtahidai ba rana da za su rabu da Alqur'ani. Kamar lecturer ne mai karantarwa a jami'a, research zai daina? Yana daina research, ran nan ne wani ɗalibi zai tashi ya tambaye shi abin da bai sani ba. To shi yasa mujtahidai kullum karatun Qur'ani ya zama dole kansu, domin Qur'ani ne yake ne freshin din kwakwalen su da za su gane hukunci har su zo su wani rubutu. Allah ya saka musu da alkhairi. Li'annahu min qabilil mujmal, domin irin su umurni, irin su mujmal abu ɗaya ne, lizdihamil ma'ani fihi, don saboda ma'anoni sun cunkoso, akwai ma'anonin abubuwa da suka cunkoso a ƙarƙashin sa. To tunda ya cunkoson ma'anoni, to ba zai ɗauki ma'ana guda ɗaya ba, sai ka yi hattara kenan. To sai ya ce me? Wa amma ammatul ulama, shikenan za mu kwana nan insha Allah. Kar ku ji abun a nan kamar ya daddaure, za mu je mu dinga warware shi da ayoyi da hadisai nan gaba kaɗan. Sai ce abun da aka gaya ma can ba ka gane ba, yanzu duba kamar aya kaza mana me kake nufi kake faɗa. Sai a barka ma ka faɗi abun da kake so da yadda ka fahimta tukun, sai ka ji ya zo daidai da abun da malamai suka ce. Sai a ce to nassin hadisi kaza, kamar misali yanzu laula na shuka ala ummati yana gaban mu, laula na shuka ala ummati la amartu bisiwaki inda kulli wudu'i. Shi manzo ya ce in ba don kanna takura ba ko to da na umurce su, kai bai umurtan ba, da na umurce ku da ku dinga yin aswaki a kowane sallah, sai a wani lafazin a kowane alwala. Nawawi ya yi istinbadi a nan gun, ya ce abun da aka tatabbu, abun da suke ce masa at-taqassi, bibiya. Mun bibi Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa a bisa hadisai, muka ga yana aswaki, aswaki na da maratibu guda 11.
Yanzu Allah kawai hadisin ka karanta ka wuce, ta yaushe za ka gane fiskoki 11 nan? Ya ce amma akwai takassi, bibiya, mu dubi wancan hadisi, mu dubi wancan, mu dubi wancan. Aikin rana ɗaya ne wannan? Sai a je a dawo, a yi takara, a je a dawo, a je, sai ana ta cire abubuwan da aka samu, sai a har jini suke fitarwa, ai a cire wannan yau, a cire wannan. Ya ce mun gane, amma dai mahallai masu muhimmanci na aswakin manzon Allah ga su kamar haka. Duk sanda ya tashi daga bacci, farkon abin da yake fara yi kenan ne aswaki. Kaga a yini zaka ɗauko shi daga farkon shi, daga wayewan garin annabi yana yin aswaki. Ka samu nawa? Ka samu ɗaya. Haka zalika kuma aikin Allah alaihi salatu wassalam in ya ci abinci, in ya ci abinci baya barin bakin sa haka, yana yin aswaki. Haka zalika kuma in ya zo alwala, a daga bacci in ya zo, don ka san da bacci daban na alwala kuma daban. Wancan tashi daga bacci daban, alwala daban. Bayan an samu wani abu na ne lakace ake cewa kalace, shi ma a yi, an samu nawa? Sai an zo sallah kuma, bayan an yi alwala ta sallah, in an zo an tsaya za a tada iqama yana yi. Ya ce to wa'annan guda hudun nan su ne rukunai a dukkan aswaki. Ya ce sai dai lokacin da yake karatun alqur'ani kuma haka kawai manzo Allah ko ya yi da zuwa alwala, in ya zo zai karanta qur'ani, dimo ya ɗauki qur'ani zai yi ko zai yi a'udhiyya, tunda shi ba karatun mushafi yake yi ba, to zai ya sa aswaki. Ya ce mala'iku suna zaman zuwa, suna zuwa na zaman caurare, su kuma ba sa so duk wani abu da yake da wari. Saboda haka nake tsaftace bakina, don in na budi baki ina karatu kar su ji wani abu na, saboda mala'iku ba sa son wari. In ban da shi wa zai gane? Shi ya zama da su, ya gane me suke so da abun da ba sa so. Shi yasa Jibril ya ce masa itacen nan in kana zuwa masallaci ka nisance shi, don za mu haɗu a nan. Su kuma mala'iku na san kayan mu, ba ma son abin da ya shafi wari wari. Asuwa banan tafarnuwa kenan. Mun karanta a Muwaɗɗa, annabi ya ce wannan bishiyar duk wanda yake cin ta kar ya zo masallacin mu. Nan ma muka faɗi gwagwarmayar da malamai suka yi, abin ya tsaya kawai akan masallacin Annabi ne ko kuma wani kowane masallaci? Aka ce a illa ake dubawa. Me yasa masallacinsa ba a so? Ce mala'iku so kai an gwangu mala'iku ba sa zuwa. Ba ya ta aka kuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari fa yatan thumma yasamuna fi salati subhi wa salati al-asri thumma ya'ruju alladhina batu fikum fa yas'alu rabbuhu wa alam bihim. Baka san wannan hadisin ba? Kace a'a, a kowane masallaci. Kace a'a, su Jibril ne kadai yake bance saboda suna kawo wahayi. Aka yi ta maganganu. Wannan shine daɗin ilimi. To almuhim ya jama'a, za mu zo karatunmu daga karatunmu na gobe misalai ne kawai, ta'arifin ya ƙare. Don mafi yawa kuma muna ɗan samun matsala na rashin fahimta wajen ta'arif ko definition na abu. Abu kaza shine kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza, sai ka kasa gane me aka ce. Amma daga an fara ba da misalai sai ga hankalinka na kwanciya. Wa bil misali yattadihu al maqal. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya abin da muka wada daidai cikin ayyuka ne na lada da za mu samu bayan ba mu. Kuskure kuma Allah muna roƙon ka gafarta mana shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم علمنا علما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد النبي وأزواجه وذرياته أمهات المؤمنين وآل بيته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين.